Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Yankin raya fasahohin zamani na East Lake da ke birnin Wuhan, wanda aka fi sani da sunan Optics Valley, muhimmiyar cibiyar raya kimiyya da fasahar zamani ce da ke da saurin ci gaba a lardin Hubei da ke tsakiyar ƙasar Sin. A halin yanzu, cibiyar Optics Valley tana jagorantar sashen masana'antun sarrafa haske don aikawa da saƙonni cikin sauri ta amfani da wayoyin lantarki na musamman na ƙasar Sin. Har ma ta samu manyan nasarori a ɓangarori daban-daban, ciki har da tattalin arziki na digital da fasahar sadarwar zamani mai ƙarfin 5G da fasahar ƙirƙirarriyar basira wato AI da sauransu. Sakamakon waɗannan nasarorin da aka samu, lardin Hubei ya riga ya zama wurin samar da wayoyin gilashin optical fiber da na nau'o'in ƙarafa mafi girma a duk faɗin duniya baki ɗaya. Adadin da ya ɗauki kaso 25% na kasuwar duniya, kana kaso 50% na kasuwar duk faɗin ƙasar Sin. Tun daga ƙarshen shekara ta 2020 ya zuwa yanzu, adadin kamfanonin raya sabbin fasahohin zamani da ke lardin Hubei na ƙasar Sin ya ninka kusan sau uku, adadin da ya tasamma kimanin 30,000. Kenan ba ci gaba kawai cibiyar Optics Valley ke samu ba, har ma tana ƙara zama muhimmiyar memba a ɓangaren raya sabbin fasahohi na zamani a duniya.